Zarar suka rarrabu, to shikenan rauni za su yi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Da zarar kuka shiga rigingimu a tsakaninku, to shikenan za ku yi rauni. Kwarjinin da kuke da shi kuma da ake tsoron ku sai ya tafi, sai a daina tsoron ku. Saboda haka al'ummar musulmi ba su yi rauni ba sai da suka saki musulunci, suka koma kowa ya kama wani abu daban ya riƙe. Musulunci ya koma kawai al'ada ce a gunsa, ba addini ba. Baya jinsa cewa addini ne da yake ganin cewa wani abu yake yi da Allah subhanahu wataala ya ce yayi, kuma abin da ya zo duniya kenan saboda shi, ya daina jin wannan. Saboda haka ya ɗauke shi al'ada ce, kamar yadda yake sa rigarsa, hularsa, takalminsa, da irin yadda yake na yanayin gina gidansa da ake a garinsu, haka yake, shi kenan haka ya ɗauki addinin. To sai aka samu sauƙi wajen a ruguza su. Za abin da yake faruwa ai duka abu ne wanda ya ɗauko, wato ya biyo tsawon tarihi, abin da yanzu muke gani na rauni da musulmi suke ci. Lokacin da aka karya daular Farisawa, musulmi suna murna. Sayyidina Umar yake ce musu, Allah ya ɗaukaka ku da musulunci ne, duk sanda kuka nemi ɗaukaka a ƙarƙashin wani abu ba musulunci ba, Allah zai kaskanta. Haka Sayyidina Umar ya gaya wa sahabbai a lokacin suna murna sun karya daular Farisanci, Farisa. Can kamar yanzu da a ce an karya Amerikawa, daular Amerika. Saboda haka suna murna abin da ba su taɓa yin mafarkinsa ba. To shi ne yake jan gargaɗinsu, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a'azzana bil Islam fa mahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Da musulunci Allah ya ɗaukaka mu, cewa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Da wannan imani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To in muka ce za mu tafi neman izza a gurin wani, ayabtaguna indahum al-izza fa inna al-izzata lillahi jami'a. Za mu gurin wani, za mu je mu nemi ɗaukaka da girma, to shikenan sai kuma Allah ya kaskantar da mu. Kuma za a yi nasara a kan mu ba sai an biyo da ta cikin ƴan cikin gida, sai an yi amfani da su, sai an samu waɗanda za su ba da kai gori a hau. To a lokacin ne na waje su ko za su samu ƙofa, na waje za su samu ƙofa. Daga zarar kuma suka shigo, to shikenan za su yi rugurugu, ba wanda za su ƙyale, babu wanda za su ƙyale. Yanzu abin da yake faruwa, na san ɗan uwa ana bibiya, ana jin irin wanda yaƙi da yake ta faruwa. Da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu muke ganin suna samu ba. Nasarar da suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, kamar yadda muka faɗa wancan bayanin. Suka yi amfani da wannan ƙasar wajen su rusa Iraki, su rusa Afghanistan, su rusa ina ne, su rusa ina ne. Yanzu kuma suke ganin aikin nasu ya kamata ya canza salo. Yanzu kaga tun da aka fara makaman da Iran take harbawa ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, kusan makaman sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada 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 a yi yaƙin nan, ba sa san shi. Kamar yadda na ce, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ba wani, kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu. Su suke makotaka da wannan ƙasa, ƙasa ce kuma babba ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya mutuwa ya ce ba za mu taɓa yarda a yi amfani da sararin samaniya ba a kawai Iran hari. Abin da ya faɗa ke. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari, babu. Kaga ba dalilin kuma da zai sa ita ci gaba da kai musu hare-hare. Yanzu ina fito wannan daga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa Har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran, ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa? Ko dai rikicewa ƙasa gaba ɗaya ƙasar ta yi, ya zama na sojojin kawai ko daga ko ina kawai kowa yana yin abin da ya ga dama, ko a'a suna yin haka ne don suna ganin kamar suka yi haka za a ce to lalle lalle a zo a dakata, a dakata. Wannan abin baya cutar da Amerika, baya cutar da Isra'ila. Ita Isra'ila ba haka take so, haka take so ku jejjefa wa maƙotan ku makamai, su ma su hasala, kila su ma su ce za su mai da martani kamar yadda Qatar ta fara. To shikenan, Isra'il ta samu waɗanda su taya ta yaƙi. Ina riba a nan? Babu ita, babu ita. Saboda haka tausayin da za ku ke samu daga 'yan ƙasashen da cewa ana tausayawa, cewa ga wani babban azzalimi yana zaluntar, to shikenan yanzu ya tafi, tunda kuma kuna kan mai uwa da wabi a ƙasashen su. Ku ce kuna harban wasu abubuwa na maslahohin Amerika a gurin, duk wannan magana ce. Saboda ba daga wannan gurin ake kawo muku hare-hare ba. Ba wani harbi da aka yi daga ƙasar Saudiya ya tafi Iran, babu. Ba a yi amfani da air space ɗin Saudiya aka kai hari ba. Me yasa za a jefa wa Aramco makami? Me yasa za a jefa wa kamfanin man su makami? Kaga wani abu ne na tsokana a tunzuro su ma su ce bari to su ma su ɗau matakin kare kansu. Kuma dole ne su ɗau matakin kare kansu, ba za su zauna ta harbo musu abin da ba an harba a airport. Me ya alaƙar airport da maslahar Amerika? Duka wasu gine-gine da suke ƙasashen nan ba da kuɗin Amerika aka yi su ba, da kuɗin ƙasashen aka yi. In kuma kuka rusa kuka lalata, da kuɗin ƙasashen da za a sake gyarawa. Amerika ko gezau ta zo da manya-manyan jirage, me ya hana ku jiragen ruwa? Me ya hana ku za ku sa ƙarfin ku akan jiragen ba, ko ku yi ta harba Isra'ila? Ai ta fi jin cewa an harba Isra'ila ta fi jin haushi akan ku harba a wata ƙasar Larabawa. To amma wannan abu ne da daman su waɗanda suka fara yaƙin abin da suke so kenan. Gurin ya hargitse, al'ummar ta rikice, shikenan Isra'ila kuma ta samu abin da take so. Nan gaba ya zanto Isra'ila ita kaɗai ce mai ƙarfi, sai abin da ta ga dama. Duk sauran ƙasashen musulmi an yi galgala su, an kacalcala su, an rugurguza su. Muna fatan Allah subhanahu wataala kai ba su wannan nasara. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dukkan wani abin da zai taso mana, ɓata mana rai, ya zama mana alkhairi nan gaba. Allah ya sanya ya zama mana alkhairi nan gaba. Kamar yadda ya ce, "La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairun lakum." Abinda muke fata mu gani kenan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.